Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Wata Rayuwa. Wannan shiri yana zo muku ne daga tashar Eagle 24, garkuwar al'umma, wanda ni Muhammad Nasiri nake gabatarwa. A tare da ni akwai
Shamsiya Abdullahi Yusuf.
To masu kallo, idan kuka kalle mu yanzu, mun kawo ziyara cikin kasuwar Sharaɗa, inda za mu yi duba akan al'amura na yau da kullum. Za kuma mu tattauna da waɗanda suke siyar da kayan abinci domin mu ji yadda farashin yake, hawansa da kuma saukarsa. Ku biyo mu ciki domin ganin yadda al'amuran za su kasance.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24, daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, shirin Wata Rayuwa gashi ya kawo ziyara cikin kasuwar Sharaɗa, inda za mu tattauna da su waɗannan mutane da suke siyar da kayan abinci domin mu ji yaya al'amuran suke kasancewa a halin yanzu. Da farko, yaya sunan malam?
Sunana, salamu alaikum. Sunana Malam Hamisu Yakuba Hassan.
Malam Hamisu, me kake siyarwa?
To, ina sai da kaya daban-daban na ɓangaren kayan awo, irin su shinkafa, wake, waken suya, gari, alkama, aya, gyada, duk muna sai da su.
To Malam Hamisu, a mu duba da ita shinkafa, kusan ita ce za a ce kowane gida ana amfani da ita a faɗin Najeriya, ko in ce Afirka. A yanzu muna so ka gaya mana yaya farashin shinkafa yake, nawa ake sayar da ita?
To misali kamar a nan, ka san shinkafa yadi ce, hawa-hawa ce. Akwai ta 1,200, akwai ta 1,300, akwai ta 1,000, wani wajen ma akwai ta 900 a yanzu farashi, yawwa.
To wannan farashin da ka gaya mana na shinkafa 'yar Hausa ne ko na gwamnati?
Na shinkafa 'yar Hausa. 'Yar gwamnati a yanzu muna sai da ita 1,650 a yanzu, farashinta yanzu kenan, yawwa.
To Malam Hamisu, duba da irin yanayin da wannan ƙasa, al'umma ƙasa suka tsinci kansu a ciki, kayan masarufi sun yi tsada. Mutane suna matuƙar shan wahala wajen siyan su domin su yi amfani da su. A ku da kuke zuwa ku saro wa'annan kayan ku siyar, a ina kake ganin matsalar ta fi yawa, daga gurin wayanda kuke sarowa ne ko kuma laifin daga gwamnati ne?
Abinda wannan babban matsalar da ke faruwa yanzu, gaskiya matsalar da muke faruwa da ita yanzu take kan gaba, gaskiya masu kuɗi wanda ba su ma harkar ba sun shiga harkar, su suke siye kayan. Yanzu ga official kamar ganan Sharaɗa, ga kamfanoni over. Mu kuma gaskiya a wajen talaka kamar mu a wallahi barazana ne a wajen mu, saboda suna sai kayan nan kuma babu sauƙi. Don haka yanzu duk in ka zagaya kasuwannin Kano ko shaguna, in dai ba supermarket ba, da wuya ga irin shinkafa ta kamfanonin nan, sai dai ga ya Hausa, saboda ba ta si ba. In ka so ta kai wurin 400, 1,400 ko da 500. To gaskiya muna samun wannan matsalolin a yanzu a farashin kasuwa, saboda kaya yayi hai, kuɗi yanzu jari kaɗan baya isa, kuma gari ba ta ƙure. Kuma yanzu kaga kamar yadda ka zo kama, ai kaga mu a zaune muke, amma in ka je ka fita kasuwar ƙauyuka, za ga ana rububin kaya, saboda mutane sun shigo da kuɗi. Wanda suke yin oda da yanzu sun daina yin oda, sai kaya su jibgi su ajiye.
To Malam Hamisu, ka ce ita kasuwar ƙauye kamar ana yin rushing, ku a nan a zaune kuke, ba a zuwa a siya. To me ya haifar da haka?
Eh, abin da ya haifar da haka, gaskiya ni ina gani talakawa babu kuɗi a hannunsu, amma mai kuɗi ƙara samun kuɗi yayi a yanzu a wannan da muke. Amma wallahi alhamdu, mun gode wa Allah, amma Talaka ina cikin wani hali a Najeriya, wallahi yallaɓai, gaskiya ranka daɗe.
To a ƙarshe, menene jan hankalinka zuwa ga ita gwamnati, duba da irin wannan yanayi da ake ciki, kayan masarufi sun yi tsada, talakawa suna cikin wani hali? Wani irin jan hankali za ka yi da gwamnati domin a kawo ƙarshen wannan matsala?
Abin da ja hannu gwamnati, na farko gaskiya ta ji tsoron Allah, ta duba talakawan da suke ƙarƙashinta. Mun zaɓe ta don talaka ya samu sauƙi, amma babu sauƙi. Amma a wata ruwa za a ce wai wannan tsadar duk duniya ce. To amma za ka ga wa'ansu ƙasashen in ka je su sun fi ƙarfin abinci, amma mu a Najeriya, official man da mu sani Kano, mu abinci kowa ka sani, abinci, abinci, rayuwa ta yi tsada. Gaskiya ana cikin wani hali, gwamnati ta duba, ko ba haka duk za mu koma ga Allah, kuma duk abin da kai Allah sai ya tambaye ka. Amma ya kamata gwamnati ta duba, ta duba wannan lamari. Ana cikin wani hali a yanzu a ƙasa, ana cikin wani hali a rayuwa. A duba wannan lamarin da Allah, gwamnati ta yi haƙuri ta duba.
To mun gode, Malam Hamisu.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu? Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu, ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, ku kasance tare da ni Maryam Usman Nagado a tashar Eagle 24 TV da Radio. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Yau ga mu shirinmu ya kawo mu cikin kasuwar Sharaɗa, wanda za mu so mu ji mu tattauna da masu sai da kayan masarufi da kayan miya. Kowane irin kaya ma da kake sayarwa za mu iya tattauna da kai a cikin wannan shiri namu. Ku biyo mu don jin yadda shirin zai kasance.
Sunana Abubakar Ibrahim, ina siyar da kayan miya busasshe haka da kuma kayan hatsi da sauransu.
To masha Allah, yanzu me kake gani akan kayayyakin abincin nan da suka tashi? Naga garin tuwo, naga wannan gyada da barkono. Ya kake ganin, shin kafin nan da zuwa azumi za mu samu sauƙin kayayyakin ko yaya?
To magana ta tsakani da Allah, a yanzu dai daga nan zuwa azumi babu wani sauƙi da za a iya samu, sakamakon 'yan jari hujja suna siyan kayan suna ajewa, amma ba yawan cinikinsa ba yanzu a kasuwa. To amma duk kayan da ka je siyowa yanzu za ka tarar cewar masu kuɗi suna rububin siyansa suna ajiyewa, saboda suna ganin cewar nan da zuwa wani lokaci zai ninka kuɗin nasa.
Abin baya sauƙi kenan, kullum sai dai hayin doron zabo ake cewa ko?
Eh, magana ta tsakani da Allah, babu maganar sauƙi a game da wannan al'amari, tunda masu kuɗi sun riga sun fito sun yi ta akan kaya. Idan ka siyo kayan a nan, cinikin ba tafiya yake ba, amma idan ka je siyowa za ka samu cewar ana ta rububin siyan kayan suna ajiyewa, sakamakon bara an sai kayan 15,000 an siya 50,000. Don haka bayan da za a yi yanzu kaya ya sauƙi, tunda yanzu muna ƙarshen kaka, an girba dawa, an girba maiwa, komai da komai, wani gurin ma rani yayi.
Nawa ne kwanan garin masara?
Garin masara yanzu muna siyarwa 600, 650. Garin alabo shi ma muna siyarwa 600, 650.
Wane jan hankali zaka ga gwamnati kenan?
Jan hankalin da za mu yi akan gwamnati, ta kamata gwamnati ya zamanto cewar an tallafa wa talaka a game da al'amura yadda zai samu sauƙin rayuwa. Kullum ta Allah in ka fito abinci kawai kake tunanin ya za ka samu abinci, yaya za a samu abinci, shine kawai babban matsalan talaka yanzu a Najeriya. Saboda sakamakon duk da abubuwa sun riga sun cancanza, kowa kaya ya yi tsada, ka sai kaya ya ninninka, shi yasa ake ganin cewa to banan ma haka zai koma. Saboda haka jan hankali da da gwamnati, a taimaka mana, a tallafa mana, a shiga cikin wannan al'amari domin talaka ya samu sauƙi, domin ta kai ga talaka cewar yanzu ba magana ya ajiye wani abu, sai dai kullum burinsa abin da za a ci a sha. In ma ka fito ka samu, in baka fito ba haka za ka koma gida, ko ka samu ko baka samu ba haka za ka koma gida, tunda bayan da za a yi. Saboda haka gwamnati a taimaka mana, a tallafa mana a game da yadda za mu samu sauƙin rayuwa a game da wannan al'amari.
To masu kallon mu, muna tare da mai sai da sinadarin miya. Za mu so mu ji yaya shi kuma ta ɓangaren shi yake. Malam, gaga mana sunanka, sannan kuma da wa'annan irin abubuwa kake siyarwa a cikin kasuwar mu.
Sunana Najibu Musa DVD. Ina sai da kayan magi da siga haka da fulawa da sauransu da taliya da makaroni.
To ya kake gani da wancan lokacin da zuwa yanzu, wanne ne ya fi sauƙin samu akan yanzu?
Gaskiya wancan lokacin da ike kayan suna sauƙi an fi samu gaskiya, saboda yanzu kayan kowanne ya ƙure.
Yanzu magi duk guda ɗaya nawa yake kamawa kenan?
Yana tashi ledarsa 580.
A pieces fa?
3.20 muke sai da shi, naira 10 10 duk ɗaya.
To ya kake gani, za ka jan hankali ga al'umma ne ko ga gwamnati saboda su sauke wa talakawa wannan farashin da suke ɗorawa, tunda kullum talakawa suna cikin halin ƙaƙa na kayayyaki? Kana ganin magi ma, gishiri ma, komai da komai da kake gani ya tashi. Ya mai wani jan hankali za ka ga gwamnati?
Gaskiya ina jan hankali ga gwamnati domin a tallafawa talakawa, saboda talakawa suna cikin wani hali, suna cikin wani yanayi na tsadar rayuwa da ake fama da shi. Saboda kowane lokaci talaka yanzu ta abinci ike, ba wai ta ya samu kuɗi ya tara ba.
Kuma kuna samun ƙalubale kenan da samun kuɗinku da kuke na da akan na yanzu, cinikinku kenan?
Gaskiya muna samun ƙalubale, sakamakon yanzu kamar irin su fulawa, siga haka, kowanne ya ninka kuɗinsa.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, shirin Wata Rayuwa kenan inda ya kawo ziyara cikin kasuwar Sharaɗa, a inda muke tattaunawa da masu sayar da kayan abinci da magi. Yanzu kuma shirin namu ya zo za mu tattauna da wanda yake sayar da mai domin mu ji yaya farashin man yake, wanda kuma kamar yadda kowa ya sani shi mai abu ne wanda da shi ake yin girkin. Kada dai ku manta, wannan shiri yana zuwa muku daga tashar mu ta Eagle 24, wanda ni Muhammad Nasiru nake gabatarwa a halin yanzu da abokiyar aiki na Shamsiya Abdullahi Yusuf. Ku biyo mu domin ganin yadda al'amuran za su ci gaba da zuwa. Yaya sunan malam?
Sunana Abbas Sani.
Abbas Sani, na ganka kana sayar da mai, manja haɗe da man ƙuli. Yaya farashin man ƙuli yake a halin yanzu?
Kwalba ko galan ko jarka?
Mu fara da galan.
Galan muna sai da shi 4,300 da naira 50, 4,400.
A da yaya farashin sa yake?
Farashinsa baya fin 1,500, 2,000.
To a halin yanzu nawa ne ya daɗu kenan, Abbas?
A halin yanzu akalla wajen 2,000 da wani abu ta hau, ko 2,850 haka zuwa 2,500.
To Abbas, shi kuma manja yaya farashin sa yake? Shi ma mu fara da galan.
Manja farashinsa galan 4,000 daidai.
Nawa ake sai da kwalba yanzu kenan?
Kwalbarsa 680 ake siyarwa a wannan lokacin.
To Abbas, duba da irin yanayin da talakawa suka tsinci kansu a wannan ƙasa ta Najeriya, a komai ya tashi, kama da kan kayan abinci da shi kansa kayan miyan da ake haɗa abincin da shi man da ake girka abincin. Yaya kake kallon al'amarin a da lokacin kafin a shiga wannan yanayi da kuma yanzu da aka shiga wannan yanayi, yaya yanayin kasuwancin naku yake tafiya a kasuwa? Cinikin naku ya canja ko kuma bai canja ba?
Eh, alhamdulillah, duk abubuwa dai komai yana tafiya daidai dangane da yanayin harkokin da muke yi, sai dai kawai akasin da aka samu kawai akasi ne na farashi, amma dai alhamdulillah dai kowa yana samun iyakar bakin rabansa a yanzu.
To Abbas, shi farashin da ake ta magana kullum a kai ana cewa yana hawa yana sauka. Daga misali daga jiya zuwa yanzu, tunda a yanzu halin da Najeriya take ciki zaka iya zuwa ka siya abu yau ₦50, gobe idan ka je siya a ce ya da ₦70. A ɓangaren ku na masu siyar da mai, daga jiya zuwa yanzu farashin mai ya daɗu ne ko kuma raguwa?
Gaskiya mai bai cika raguwa ba, daɗuwa yake yi. Saboda idan ma i rage wani lokacin ya rage naira kamar 2,000 haka a jarka, sai ya dawo ya ƙara 5,000. Wallahi eh, kusan kuma majority duk shekarar da za ta zo farashin da ake sayar da shi gaskiya daban ne, sai ka gan shi baƙo wanda baka ma san da wannan farashin ba.
To Malam Abbas, a matsayinka na ɗan kasuwa mai sayar da mai, a ƙarshe menene kiranka zuwa ga gwamnati akan wannan tashi na goron zago da kayayyakin da ake amfani da su a al'amuran yau da kullum?
Kayayyaki al'amura wanda ake amfani da su yau da gobe, musamman kamar masu irin harkar mu dai, gaskiya dole sai an yi taka tsantsan da yan bashi. Sannan kuma muna kira ga gwamnati, to komai dai duk al'amuran nan suna tafiya daidai, saboda wani lokacin za ka ga kamar abubuwa dai daga Allah ne gaskiya. Mu mun kaddara komai daga Allah ne, sauƙi daga Allah ne, tsada daga Allah ne gaskiya komai, amma in Allah ya yarda zai warware, zai da daidai.
Masu kallon mu, muna ɓangaren kuma kayan gwari. In aka ce kayan gwari ana nufin albasa, tumatir, alayyahu, duka abubuwan da ya danganci da nan.
Kayan miya su ake kira da kayan gwari. Yanzu muna gurin baba mai kayan gwari kenan, za ku ji yanda abubuwan suke tafiya daga bakinsa.
Assalamu alaikum, bismillah rahman rahim. Ni ne a shugaban yan kamiya na kasuwar Sharaɗa, Alhaji na iya Sharaɗa. Yatan kamiya tattasai yanzu kamar wannan dai muna sai da shi 2,500, 2,000 muna sayarwa.
Kwando kenan?
Kwando. Ga kuma na kwano 600 600 muna sayarwa. Sai aleho, ɗaurin aleho muna sai da shi gashi 500, 400 muna sayarwa. Albasa ma tana sauƙi yanzu, da mai ganye da mai kurari duk suna sauƙi. Kashinta akwai kashin 200, akwai 500, akwai 1,000, akwai 2,000 kashin albasa. Haka taruhu akwai kashin 2,000, akwai kashin 1,000, akwai kashin 500, akwai kashin 200.
To amma baba, ya kake gani da wancan shekarar da wannan shekarar, wane ya fi sauƙin samu?
Yanzu wannan shekarar dai tunda alhamdulillahi kayan ya samu, abinda muke cikin matsalar talauci, rashin kuɗi. Saboda bara an yi ƙarancin kayan, bana ko har yanzu da ragowarsa. Kayan gona ne har yanzu muke amfani da shi, ba koma noman rani ba tukun bai zo ba. Saboda haka gashi duk a cikin sauƙi yake muke yin sa.
To masha Allah, mun gode baba.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To masu kallon mu, duka-duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe, inda muka tattauna da mutanen da suke siyar da abinci kama da kan shinkafa, masara, gero, dawa da shauransu. Kuma mun tattauna da mutanen da suke sai da kayan miya, tattasai, tumatir, albasa da attarugu da shauransu. Kuma mun tattauna da mutanen da suke siyar da mai, mun ji yaya farashin yake, kuma sun yi mana bayani irin nasarorin da ake samu a harkar kasuwanci da kuma irin ƙalubalen da suke fahimta. Shirin namu ya so ya tattauna da mutanen da suke zuwa su siyayya a cikin kasuwar, to amma dai hakan mu bai cimma ruwa ba. A haka da haka da haka muka kawo ƙarshen shirin. Abokiyar aiki, me zaki ce?
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Wata Rayuwa, sai dai mu ce da ku mu haɗu a wani makon daga nan Eagle 24 garkuwar al'umma, tare da ni Shamsiya Abdullahi Yusuf.
To Malama Shamsiya, mun gode. Tashar Eagle 24 garkuwar al'umma kuke tare da ita a cikin wannan shiri namu na Wata Rayuwa. Ku kasance da mu a wani makon domin mu kawo muku wani sabon shirin. Wassalamu alaikum.
Eagle 24, garkuwar al'umma.